إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai. Bai da abokin tarayya a cikin Allahntakarsa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma suka yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne al-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sa mu yi rayuwar mu ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu, ka kashe mu ahlus sunna wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake in an yi godiya yana kara wa mutane tarin alheri. Ubangiji Allah na gaya muna: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Haka muna godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu ga bigire mai albarka tare da fuskoki masu albarka da jagorori ga sunan masu albarka da dattawa masu albarka da manya-manya waɗanda yake muna roƙon Ubangiji Allah ya ma rayuwarsu albarka. Malumanmu kuma ga sunan nan, muna roƙon Ubangiji Allah ya ma rayuwarsu albarka. Dattawa da suka taru nan, muna roƙon Ubangiji Allah, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwar waɗannan dattawan albarka da maluman gaba ɗaya. Sannan muna roƙon Ubangiji har ila yau, wanga taro da muka yi, muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Domin duk abin da za a yi, ko ya aiki ya yi kyau, in dai ba yi saboda Allah ba, to ina fatan ba za a samu alherin wannan taron ba. Domin bai yiwa taro ya samu karbuwa, bai yiwa ibada ya samu karbuwa wurin Ubangiji Allah shi da sharadi guda biyu. Na farko, ya kamata a samu ikhlas, sannan na biyu kuma ya kasance wannan aiki na an yi shi ne akan a bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa abin da muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlas. Abin da muke roƙon Allah Niyya an gyara niyya ba, an yi don neman yardan Allah, aka yi don wani abu daban, to sai ka ga aiki an kare ba a samu biyan buƙata wurin Allah ba. Sai sa muna roƙon Ubangiji Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Sa'annan abu na biyu, ya ku bayan Allah, bai yiwuwa kuma bayan ikhlasi, bai yiwuwa ka ce ai niyya na na da kyau. Ko da niyyar ka na da kyau, kana da kyakkyawan manufa, to dole ya kasance wannan aikin kuma an sa ka. In dai Allah da manzo Allah ba su sa ka ba, to aikin banza ne. Bai yiwuwa ka yi aiki face Ubangiji Allah da manzo Allah sun sa ka wannan aiki. Duk wani aiki da za ka yi, ko ya kyau aikin yake, in dai ba Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ka ba, in dai ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa ka ba, in ba dalili a Qur'ani ko ba dalili sunna, ko da niyyanka na da kyau, kamar yadda yan maulidi suke cewa ai wallahi ai aiki ne zuciya haifuwan manzon Allah ne. Eh, abin tambaya ne Allah ya sa ku? Abin tambaya ne manzon Allah ya yi? Kisa dole aiki ya kasance bayan ikhlasi, ya kasance Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kasance wannan aikin nan koyi ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah waɗanda sharuɗa masu girma guda biyu shine al-ikhlas, sannan kuma al-mutaba'a. Al-ikhlas, Ubangiji Allah ka ba mu ikhlas, sannan Ubangiji Allah ka ba mu mutaba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon Ubangiji Allah ya yi ma dukkan ku albarka. Ubangiji Allah ya yi ma dukkan mu albarka. A bayan Allah, abin da muke son mu tattauna cikin wanga lokaci shine game sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da riko da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'annan kuma yanda yanzu sunna yake tare da mu. Bisa na farko za mu yi iya gwargwado mu arrafa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an ce sunnan manzo Allah, shine ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn wasfiyyun aw taqririn aw ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqrir ko kuma aw wasfi khalqi aw khulqi. Shine duk abin da aka dangana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aikin manzo Allah sunna ne, maganganun manzo Allah sunna ne, kai manzo Allah na kallo ya tabbatar shi ma sunna ne, ko kuma a'a, ya kuma ya Allah, halittar manzo Allah da tabi'o'in manzo Allah wanga sunna ne. Tabin da nake so mu gane shi ne, shi wanga sunnan ya matsayinsa yake a cikin addinin musulunci, ya matsayin sunna yake a cikin addinin musulunci. Dalilin wanga bayani, dalilin wanga tattaunawa, yanzu mun samu kanmu cikin zamanin da ana rena sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har ana dangana sunnan nan da wa'ansu mutane, har ana dangana shi ga sahabban Annabi Muhammad, har ana dangana shi da ire-iren su. Abin da wasu ke ganin cewa wai duk hadisan manzo Allah nan ba manzo Allah ya faɗi ba, Imam Bukhari kuri ya shirya abinsa. To she kasance yanzu da ka ce da manzo Allah, da ka ce da mutum manzo Allah ya ce kaza, kana Rasulullah, in ka ce mai kana Rasulullah, ba zai yadda fa, she ya auna da hankalinsa. In ya masa ya karɓi, in bai masa ya ce ai wanka abin hankali bai ɗauka, wanka abin hankali bai ɗauka. Misali, ina tune wani hadisi da aka ce manzo Allah yayi, ana bayanin wani hadisi, aka ce manzo Allah ya ce ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk macen da ta sa turare, bayan da ta saka turare, sannan famarrat ala qaumin, tana tafiya zuwa ga waɗansu maza don ta dandana musu ko su shaki wannan turaren, maza na ce fa hiya zaniya, mazinaciya ce. Sai wani ya ce kai, wanga hadisin da hankali bai ɗauka, common sense bai ɗauka. Wato abin da nake son mu fahimci shi ne, yanzu samari musamman, musamman ku bin gafara, musamman ku yi haƙuri, musamman samarin da ke ƙasar Turai, da an ce musu qala Allah, qala Rasulullah, suna son su auna da common sense su. Shaka ji wanga, it doesn't make sense, it doesn't make sense. Addini ba hankalinka ba ne, addini ba tunaninka ba ne, addini biyayya ne. Kana ajiye hankalinka gefe ne, ka ajiye tunaninka gefe, ka yi ma Allah biyayya, shi baka hankali mai kyau. Duk lokacin da kake neman kai wayo, lokacin da kake son ka zama mai hankali, kake son sensin ka Ka samu sense ka yadda yake, to ajiye tunanin ka gefe, ka yi ma Qur'ani biyayya, ka yi ma manzo Allah biyayya, to wallahi ka samu hankalinka saf saf. Shi wanga sunna da kuke gani nan fa, wani ya ce har wani na ganin cewa wato in dai ba Qur'ani ba su ba za su yi imani ba. Wanga guguwa har ya taba samarin Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanga guguwa har ya taba samarin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ayi bayani a ce manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Shi kace abin bai make sense. Me mata suka yi? Ya sace mata ba su jagoranci? Bai make sense. To kan haka muke so mu koma baya mu gane shi sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam la yuqasu bil aql. Sunnan manzo Allah ba hankali ba ne. Addini da ya zo gare mu ba hankali ba ne. Addini biyayya ne ya ku bayi Allah. Addini biyayya ne. Shi sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da kaji ya zo cikin hadisi, to wallahi ina son gaya maka, ina son ku duka ku gane, in dai kuka ji an ce qala Rasulullah kuma abin ya ganganta, ya inganta, to wallahi daga Allah ne. Daga Allah. Ubangiji Allah na muna yana shaida a cikin Alkur'ani dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Sai Allah ya masa shaida ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma yantiqu, maganar da kuke jin manzo Allah na gaya muku, maganganun da manzo Allah ke gaya muku, ayyuma mar'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. In ji Allah ya ce a gaya mana wanga maganganun nan, wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah baya magana kan son zuciya, manzo Allah ya fi ƙarfin son zuciya, manzo Allah ba da son zuciya ba ne. Sai Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. In ka ga manzo Allah ya gaya maka magana, in ka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka magana, to kasancewa wannan maganar nan daga Allah ne, wa'ayi ne daga Allah. Kai akwai inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ubangiji Allah ke bayani kan sunna, ya ce ka gaya musu qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaib wala aqulu lakum inni malak. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullah. Ka gaya musu khaza'inullah, ni ba Allah ba ne, taskokin arzikin da ke sama da kasa ba wuri na yake ba. Wala a'lamu al-ghaiba, sannan ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama la a'lamu al-ghaib. To kaga daga nan ga mun tabbatar manzo Allah bai san gaibi ba. Annabi Muhammad bai san me, bai san gaibi ba, she abin da Allah ya sanar da shi. Sai ya kuma ce wala aqulu lakum inni malak, sannan zan gaya muku ni manzo Allah ni ba mala'ika ba ne. Kuma suna tambayar manzo Allah, in dai ka ce ma indi khaza'inu, laysa indi khaza'inullah, sannan kuma wala a'lamu al-ghaiba, sannan kuma wala aqulu lakum inni malak, in ka ce ukun ga duka ba kai ba ne, to kai menene ya al'amarin ka yake? Sai ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai. Ni kaina manzon Allah biyayya nake. Ni kaina Annabi Muhammad. Kun ga manzon Allah su kutunna ya ce ni gaba ne da kuke ganin na, in attabi'u illa ma yuha ilai. Ni kaina Annabi Muhammad biyayya nake yi. Shi yasa in kuka ji na gaya muku magana, in kuka ji na faɗi hadisi, kamar misali lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, manzo Allah rasul ya gaya muna wanga magana wahayi aka min nike gaya muku. Shi yasa da kai inkarin sunna, wallahi kana takara da Allah ne. A maka magana a ce kala Rasulullah, she mutum ya zauna ya ce it doesn't make sense. Get the hell, what is your sense? Ai da an maka maganar Qur'ani da hadisi in ka je bai make sense, kai baka da lafiya. Wallahi in aka ja hadisi, samari, in ka ga an ja hadisin manzon Allah har ka ce bai make sense, na rantsi da Allah baka da lafiya, baka da lafiya.
Sam, domin in maganar manzon Allah bai make sense, ku gaya min duniya maganar wa zai make sense? In dai maganar manzon Allah bai make sense ba, maganar wa zai make sense? Amma da za a ce George Washington ya ce, da za a ce Franklin ya ce, da za a ce wani mai kaza kaza ya ce, oh, aha, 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 kai mahaukaci. Ya ce, in attabi'u illa ma yuha ilai. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. To daga nan muke gane cewa in dai manzo Allah ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ni kaina wahayi, wahayi biyayya nake, duk ana min wahayi ne. Duk abin da kuke ganna ga muku Allah ya ce, ko kuma daga hadisai da kuke ganna muku maganan nan, to wallahi wahayi ne daga Allah. Dama Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kisa da Qur'ani da hadisan manzon Allah wahayi ne guda biyu. Qur'ani wahayi abin da Allah ya ba manzon Allah. Allah ya ba manzon Allah abubuwa guda biyu. Ya ba shi Qur'ani, sannan ya ba shi kuma me? Ya ba shi sunna. Bai yiwuwa ka zama mumini, bai yiwuwa ka zama mumini, bai yiwuwa ka zama musulmi, she ka gama bin duka gaba da kai imani da shi. Shi yasa Ubangiji Allah ke gaya da Annabi Muhammad, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Alkitab bi ma'na alquran wal hikma bi ma'na as-sunnah. Alquran, alkitab bi ma'na alquran. Shi yasa bai yiwuwa ka ce a ni na yi imani da Qur'ani amma ni ban yi imani da hadisan manzon Allah ba. To ai Qur'anin nan bakin da yayi hadisi, wannan bakin kuma yayi Qur'ani. Ai Qur'ani da kake ji, alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi, kazo al Imran, kazo nisa'i, bakin da yayi wanga maganganun baki ɗaya, wato inda muka ji wannan bakin ko muka ji hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah na gaya da Annabi Muhammad, wa anzala Allah, shi Ubangiji Allah ya saukar gare ka abubuwa guda biyu. Wa anzala Allah alayka alkitaba bi ma'ana alquran, wal hikma, sannan al hikma bi ma'ana as-sunnah. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na sanar da kai abin da ce baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa lalle hadisan manzo Allah menene? Wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ga abin da kuma ke tabbatar mana da cewa lalle hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi ne daga Allah. Allah ce laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Kaga daga nan an tabbatar mana lalle wa yu'allimuhum al-kitaba bi ma'ana al-Qur'an wal hikma bi ma'ana sunnah. Yasa duk abin da kuke ji na fita bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadisan nan wahayi ne, wahayi ne wanda yake yanda Ubangiji Allah ya wakilta Jibril ya saukar da Qur'ani, haka Allah ya wakilta manzon Allah wurin muna bayanin wahayi hadisai. Ai Jibril na zuwa da Qur'ani, to hadisan ba Jibril ke zuwa da shi ba, direct ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake aika ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ku bayan Allah, a takaicin takaitawa, bin manzo Allah bin Allah ne. Man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah. Man yuti'i ar-rasul, wanda yayi wa manzo Allah biyayya kai tsaye, faqad ata'a Allah. Hakika Ubangiji Allah kai ma biyayya. Shi yasa manzo Allah ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin ku baki da kun shiga aljanna illa man aba, she wanda ya ce ni ban shiga, ni ban shiga aljanna. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa man ya'ba, wa zai ki shiga gidan aljanna? Manzo Allah ce akwai wanda zai ki shiga gidan aljanna, man ata'ani, duk wanda ya bi ni Annabi Muhammad. Aka ce qala rasul.
Jama'a, wani ya ajiye motarsa a hanya, Kuma an zo za a ɗauke, wai ya fita maza ya je canza mai waje. Number Belgium 1 FPN 961, 1 FPN 961.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin ku baki ɗaya tadkhuluna aljannata, za ku shiga aljanna insha Allah, illa man aba, sai wanda ya ce ni ban shiga. Shi yasa bai suka yi mamaki. Don Allah zan tambaye ku nan, akwai wanda bai yarda ya shiga aljanna? Akwai wanda zai ce ni ban shiga aljanna? Akwai shi? Shi suka yi wa manzo Allah wanga tambaya, ya Rasulullah, wa man ya'ba? Manzo Allah, wa zai ki shiga gidan aljanna? Sai ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min biyayya kai tsaye, wallahi aljanna zai shiga. Ya za ka manzo Allah biyayya? Shi package da aka ba manzo Allah na Qur'ani da hadisan, she kai biyayya ba bi duka sanar da samu gidan aljanna. Sai sabai wa a ja ayan Qur'ani, sai ka ce wannan na yarda, amma da an ja hadisi no, sai ka ga mutum na tunani, eh, hadisi ga fawo. Har wani ma daga nan Turai, da wanda na gani kamar Turai yake, wai ba ina jin kamar mutum ya zo Turai kuma gafara, ban san ko me ko abinci ne ko me, domin abin da shi ke faɗi ne ba. Wai yanzu ya samu yi mu gane sahabbai gaskiya suka yi ko ƙarya? Wai ya rasu su kuma shi abokin shi na ce mai, aha, aha, kana make sense, ko duka wawaye ne, ko duka wawaye ne. Abokin shi kuma na ga shi sa, wallahi wallahi ba mugun ciwo duniya da bai jahilci. Abokin shi kuma na ce mai fa, yeah, kana make sense o, amma kaga magana da sun zo, wato mu kenan, eh, mun zo, mun zo, mun zo mu yi maganin ku, mun zo mu yi maganin ku. Wai ya za a gane? Shaka tambaye shi lafiya, wa ai ba mu wurin da manzo aka ce manzo Allah ya faɗi magana, mu ba mu. To yanzu ya za ya prove muna kamar lalle maganar ga gaskiya ne ko ƙarya ne? Allahu akbar. Kaga da kuma shi lafiya kai shi shi wurin. Ai da mashi lafiya ba, don Allah nan ga wa kenan aka haife shi? Waye shaida? Amma ka yadda babanka babanka, umanka umanka. Ka yadda. Kuma in ga yadda aka yi maka ta ɗauki cikin ka baka wani. Amma da ka girma ka ce maka ga babanka, shi ka yadda. Eh, babana ne. To bari in ga maka, sahabbai sun fi ƙarfin ubanka. Yadda in dai yadda za ka yi ma sahabbai, za ka yadda da babanka da umanka, to wallahi sahabbai sun fi ƙarfin umanka da babanka. Yanzu haka muna sai ga duk iyayenmu na nashi tafi iyayenmu duka albarka. Sahabbai sun fi iyayenmu duka albarka. Ya kamata ku gane wannan. Na ji shekaran jiya wani na cewa ya ana zagin sahabbai, wata ana zagin sahabbai. To me suka yi? A tambaya, me suka yi aka zage su? Ka wallahi duk addini na da ban tsoro yanzu. Har wai wani waja bincika me suka yi, ai ba banza ba ne aka zage su. Me suka yi? Wanda Ubangiji Allah ya musu shaida a cikin Alqur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Sahabbai kenan. رحماء بينهم. Wanga shi da Allah kenan. لقد رضي الله عن المؤمنين. Wani ya ce ai mu'minai ne. Insha Allah ce إذ يبايعونك تحت الشجرة. Kana wurin, baba kana wurin, Shehu Tijjani na wurin, Shehu Ibrahim na wurin, sahabbai ke wurin, sahabbai ke wurin. إذ يبايعونك تحت الشجرة، إذ يبايعونك تحت الشجرة. Wato a gane lalle lalle da waɗansu ake. In wani mumini ma ya biyo baya, waɗanda su ne ɗan farkon farko, su ne ɗan farko farko. In muka yadda aka discredit sahabbai, to ba Qur'ani da hadisi, addini ya kare. Wurin wa za ka bi addini kuma? Wurin yanzu muka yadda Abubakar kafiri ne, muka yadda Usman kafiri ne, muka yadda Nana Aisha mazinaciya ce, muka yadda Nana Hafsa ƴar iska ne, muka yadda, yanzu don Allah wane ne linkin mu da manzo Allah? Shi yasa ba sahabbai suke target ba, manzo Allah da Allah suke target.
Manzon Allah da Allah suke target. Sannan shi aka duba kuma ta ina za a bullo, shi a fara da hadisan manzon Allah. In aka yi aka rusa hadisan manzon Allah aka kare. In aka yi aka rusa hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka kare, magana ya kare kenan. Ai bari in gaya muku, in aka rusa hadisai ba kare ba fa. Yanzu in aka yi aka rusa hadisai, yanzu shi a shiga ma ayoyin Qur'ani. Shi yasa ba za mu taba yadda ba a taba sahabban manzon Allah, balantana har akan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaka muke son mu tabbatar muku ku gane yadda kuka yadda Qur'ani daga Allah ne, haka kuma hadisan manzon Allah daga Allah ne. Allah da kansa ya ce, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin, wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kai ba, yanzu haka ina kuma zaman ga. In aka ce manzo Allah ya hukunta al'amari, in baka yadda ba kai kafiri. Ba imani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Bai yiwuwa bai Allah. Hatta Allah ce, fala wa rabbika, aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bi nafsihi. Allah yayi rantsuwa da kansa. Yace la yu'minuna, ba imani. Allah ya kore imani. Sai muka ce Allah, yaushe imani zai tabbata? Yace hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sanda za su kasance suna hukunta kai Annabi Muhammad, mana kai ne mai hukunci cikin abin da ya wakana tsakaninsu. To, she a ce qala Rasulullah, sai ka ce no, bai make sense o, bai make sense. Amma magana babanka na make sense, na uwanka na make sense, na sarkin garin kuma yana make sense. Yanzu haka ga kasan Ghana da Najeriya ana siyasa, wallahi wani in Tinubu yayi magana to kamar Qur'ani ne shi. Wani daga Ghana in John Mahama yayi magana kamar ayar Qur'ani. Wani in Akufo-Addo yayi magana kamar ayar Qur'ani. Amma in aka yi bayanin hadisan manzo Allah shi ne wallahi addinin ma ne yanzu addini na wurin sa na sa kai. Kana kai so alheri. So alheri, kisa mai na masu ku gane hadisan manzo Allah yadda Qur'ani ya zama wahayi, haka hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zama wahayi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wa matan manzo Allah, واذكرن ما يتلى، واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله، معنى القرآن، والحكمة معنى السنة. Yasa bai yiwuwa ana magana sai ka ji wallahi maganar bai tabbata ba. Ai bayanin Isra wal Mi'raj bai tabbata ba, Isra'i, Miraji, kai bai tabbata ba. Sai ka ga wani samari na cewa to ɗan Kala Kato fa suna da sense. Yan Kala Kato arna ne. Musu hadisan manzon Allah kafirci ne, inda hadisi ya inganta, ya ku bayin Allah. Shi yasa abin da nake son ku gane ne, in dai da hankali za ku auna, sannan ku karɓi hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai abubuwa masu girma cikin Qur'ani. Akwai abubuwa masu girma cikin Qur'ani wanda yake sun wuci tunanin hankali. In dai za ku yi amfani da hankalinku sannan ku karɓi hadisi, in an kawo hadisi, wai a kawo hadisi a tattauna gani ko yana make sense. To akwai abubuwan da ke cikin Qur'ani, ban mamakin su ya fi abin da ke cikin hadisan manzo Allah. Wani bayanai da Allah ya yi cikin Qur'ani wanda yake suna da ban mamaki, kuma na san wanga bayanin da zan yi ga, Ce cikin hadisi ya fito, da shi an samu wani samari ya ce kai, wani irin magana kenan. Allah na ba mu labari. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. شغلة قال بل لبثت 100 عام. شغلة مسمي فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Allah ce أو كالذي مر على قرية. Wasu sun ce Uzairu ne, amma Allah bai kira suna ba. Mu koma kan Allah bai kira suna ba. Wani ne zai wuce cikin mutanen da sai ya ga ga alkarya gaba ɗaya. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Ga ta nan an yi raga-raga da ita, ba alaman mutane, gaba ɗaya alkaryar ta kai ƙarshe, ta kai ƙarshe. Da ya duba malam, ya ga yadda abin ya kai ƙarshe da rushewan da raga-ragan da kutu-kutuku, shi ce أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Wani masu ce لم يقلها, bai faɗi min babin inkar ba, قالها تعجبا. Yayi wannan magana ne don mamaki, ya san Allah ya iya rayar, amma yana mamaki inda rayar ta ina. فأماته الله, sha Allah kashe shi. Kaji fa, da Allah ya kashe shi mi'a, فأماته الله 100 عام. Ubangiji Allah ya kashe shi for 100 years. 100 years nan, sannan Ubangiji Allah ce ثم بعث. Kaji fa, ثم بعث. Allahu akbar. Da Allah ai mun san na mutu ba dawowa, ko ba ka? Mun ai an sani in an mutu ana dawowa. To amma ga wannan ya mutu kuma Allah ya dawo da shi. Shi yasa in dai za ka yi inkari, ya kamata ka ce ai ayan ta kuma tunda ana in mutu ba dawowa, bai kamata mu yi ba. Ka iya kai wannan. فأماته الله 100 عام ثم بعث. Sai Ubangiji Allah ya tambaye shi كم لبثت. Domin lokacin da Allah ya rayar da shi, sai Allah ya tambaye shi kwana nawa kai? Shi ya ce لبثت يوما أو بعض يوم. Ina jin kaman kwana ɗaya ne ko rabin kwana ɗaya. Sai Allah ce la, bari in gaya maka, لبثت 100 عام, na kashe ka shekara 100 years kenan. 100 years kana kwance. Sai Allah ce وانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه لم يتغير. Ya ce duba abincinka, ya mutu 100 years amma abincin shi bai sake. Sannan kuma abinci bai lalace ba, ruwa kuma bai lalace ba. Amma for 100 years, can you imagine that? Shi yasa mai common sense, ina son ka apply common sense kana. Mutum ya mutu for 100 years amma abincin shi bai mai ba. Bai komi ba. So apply your common sense. This is beyond your common sense. This is deen. Wanda addini ne ya fi ƙarfin hankalinka. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wataala, Ubangiji Allah ce masa bal labista 100 am, ko ba ka ba? Kai ce وانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. Sannan Allah subhanahu wataala akwai wayan da ya ce وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. An bar kuma wato na jakin nashi kuma ya mutu. Sannan da Allah zai iko sifa, shi Allah da zai rayar da shi, hatta da Allah zai rayar da shi, Allah bai rayar da gangan jikin ba, sai da Allah subhanahu wataala ya rayar da wani ɓangare ta ɓangaren rai da ido. Yana kallo Allah na sa mai har ya tashi. Yana kallo Ubangiji Allah ya rayar da wannan jakin. Sai ce ka yanzu na tabbatar lalle Ubangiji Allah subhanahu wataala على كل شيء قدير. Wallahi da wanga magana cikin hadisi ne da ba yadda. Da masu aunawa da hankali su sun yi. Kai, mu je gaba ma. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Ai kun san tafsirin wanga ko? Don Allah, wanga da hadisi dai ya za kare. Allah ya ce ya ɗauki tsuntsaye ne ya gudu ya kashe su, tawusu, agwagwa, kaza, kowanne Allah bai ambace su ba. Ubangiji Allah ce ka yanka su duka baki ɗaya, ka hada nama, ka hada kashi, ka hada komai. In ka kare, ka ɗauki kowanne daga ciki ka kai kan wani dutse ka ajiye, ka raba su huɗu. In ka kare, Allah ce thumma du'uhunna, kira su. Allah ce ya'tinaka sa'ya, wallahi kana kira su sun zo gare ka. Annabi Ibrahim yayi haka bayan Allah. Bayan da ka yanka nama fa, ka gama naman kaza da na agwagwa da na tawusu duka, da naman da ruwan da jinin duka wuri guda. Sai da ka gama nan ka mix, ko kai kanka bayan ka mix, in aka ce ka raba naman ka iya? Ba ka iyawa. Amma Ubangiji Allah ce ya je ya dora su kan wannan duwatsu, sai je ya dora su. Sai Allah ce Ibrahim komo baya, ud'uhunna, kira wasu. Sai Ibrahim ya zo ya kira wasu, da zai kira su, da zai kira su, maluman tafsiri na ba mu labari, suka ce da ya yanka su, kan kowane tsuntsu na hannunsa, na agwagwa na nan, na tawusu na nan, na tantabara na nan. Da Annabi Ibrahim ya kira wasu suka zo, da ya kiraye su, shan da suka yi sama, da suka yi sama, yanzu kowa na neman inda naman shi yake. Agwagwa na neman inda gashinsa yake. Kaza na neman inda jininsa yake. Kana jin tararara haka suke ta. Annabi Ibrahim na kallo, suna zuwa suna komowa, suna zuwa suna komowa. Ma baina tarfata aini wa intibahati ya shiga ga tawusu, ga kaza, ga tantabara, ga suna, amma ba kai, kuma suna tafiya. Suka zo nan Ibrahim, suna kai gaba Annabi Ibrahim. Sai kun san Ibrahim, he was a practical man. Annabi Ibrahim very very practical ne fa. Shi yayi da gangan ya ɗauki kan tawusu ya ba agwagwa. Shi agwagwan ya haka ya ce, "A ba kai na ba ne," ja ciki. Ya kuma yi da gangan ya ɗauki na kaza ya ba tawusu, tawusu ya ce ba nawa ba ne. Da ya gwada su suka kiya, sannan in ya baka, in ka kiya, in ya baka naka sai ka karɓi. Kowa na karɓa, shi suka kuma koma, ya ce a lalle lalle Allahu azizun hakim. Don Allah, wanga bayanin ya inda hadisi ne, da ba mu samu wani kato ya zo ya tsana hankali ne don kawo ya ka bani. An ce lokaci na ya kai, amma ga mai ban mamaki guda da zan kawo kuma. Ina ne shugaba ya bani. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Ita wanda ta nemi ta yi lalata da Annabi Yusuf, wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. Da ta samu labari, ai kun san mutane, in abu bai same shi ba, sai ta magana. Duk in kuka ga muna gulma, to bai kai gare mu ba ne. In kaga kai shiru, ya kai kanka ne. In kana gulma, Allah bai tona asirin ka ba ne. Amma inda Allah zai tona asiri, ya kuma mai gulma. Shi yasa suke ta gulma, matar Aziz kuma a ce wai me zai kai ki? Me zai kai ki har yaron mijinki kike neman ki amfani? Suka ta maganganun banza banza. Mun san mata. Ni na fi ƙarfi. Da maganan ya mata yawa, she ta invite su duka suka zo gida. Allah ki bani labari gaba. Da ta invite su suka zo gida, suna kaiwa gidan, she ta musu shimfida, kowa ya kishingida, sannan aka ba kowa wukaken yanka apple da kayan marmari baki ɗaya. Aka ba kowa wukake. Allah na ba manzo Allah labari. Bayan da aka ba su wukake na hannunsu fa, wuka na hannun mutum, ga apple zai yanka. She ga Annabi Yusuf ya shigo. She ta ce, "Ukhruj alaihinna." Annabi Yusuf, fita, masu gulman da suke aibata ni, ina son abin da Allah ya jarabce ni da shi cikin gidana, nan bar su ma su gani, in lafta musu. Ni da kai ba shekara 1 ba, biyu ba. Kaga ita da Annabi Yusuf ba 1 year ba, ba 2 years ba, 3 years ba. Wato for so many years, rana guda kure ta nemi ta ne. Rana guda kure ta nemi.
Shi kenan, shi ta ce ta bar ta gwada su. Cikin 1 hour ta gwada su. Malam, suna ga wukake hannunsu, za su fara yankan apple su ci. Shi Annabi Yusuf ya fito. Malam, da ganin Annabi Yusuf, Allah ya ce, falamma ra'ainahu, da suka gan shi, akbarnahu, shi suka ga wai, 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 lafiya, me ke gaban mun ga? Wa qatta'na aydiyahunna, shi suka bar apple na suna yanka hannunsu. Yanzu kaga matan mun ga, in ba don zancen Qur'ani ba, a ce wai ta ga namiji, saboda kyan namiji ta har ta manta da kanta ta yanka hannu, ta yadda? Ta yadda, ta amince, ta gamsu. Amma Allah ce akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Dukkanin su baki da qatta'na, ba guda ba ne, qatta'na, haka suka yayyanka, suka yayyanka. Kai ba, sananin kallon annabi, sananin kyau annabi, sun manta ma su yi ma kansu illa. Suka ce ma haza bashar, wanga ba mutum ba ne, wanga mala'ika ne, kuma cikin mala'ikan ma manya manya masu girma. To don Allah zan tambaye ku, wanga labarin ga inda ce da zo wani malami shugaba ko sakatare ya ce manzo Allah ya ce zamanin Annabi Yusuf, mata sun kalli Annabi Yusuf, haske kul an yadda. Kisa wannan abin ba applying shi da me? Ba applying shi da common sense. Ba applying shi da common sense. Addini biyayya ne. Kisa mu yi ma Allah biyayya, mu yi ma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Sunna ba abin wasa ba ne. Sunna ya fi ƙarfin mu. Duk bala'in da kuke gani yana cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Yanzu kaga bala'i, ana nan shi kaga an ce ba samun takarda, ana nan shi kaga bayan an samu takardar kuma ba samun aiki, ana nan a haifi yara, yaran suna kawo wani yaro shi kawai wani bala'i gida, ana nan kana ci wai kaza, wani ya je ya aiki a samu kaza, wani ya aika kuɗi gida a cinye mai kuɗi, wani ya kaza. Ba ana samun matsaloli cikin rayuwa ba. Matsaloli ga turan ga aiki a buƙatar ya biya. Kun san dalili? Saboda sunnan manzo Allah. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم، إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah.